Ya gabata da su. Hikimar shine yin sallah a wajen kaburbuka to hanya ce da kai mutane zuwa ga mai shirka da Allah. To shi yasa sai manzon Allah ya hana, ya ce ba a yi. Kuma mun ji Ibn Qayyim abin da ya faɗa cewa wannan yana daga cikin kaidi, makida na Iblis wanda yake yi ma ɗan adam, kuma da daman mutane sun rubuta ciki, sai waɗanda Allah ya tsare kawai. Kaga yanzu har ma in wani ya koma yanzu kai taɓa tun wani mutum ya je ma Allah sallah makabarta ba. Yanzu kaga mutane ma za su ke kabari fa hubbare a yi tsaye ana roƙo, ba a roƙi Allah ba fa, a roƙi shi Shehu Usmanu da a cikin kabarin. Haka ake a hubbaran Abdullahi Gwandu, ba a roƙi Allah ba, Abdullahi ake roƙo. To irin wannan ne, saboda irin wannan ne aka hana. Shirka ne da Allah ba a yi. Ba a zuwa kana roƙon biyan buƙatar da ko mujaddadi na raye bai biya ma ita. Kaga abu bai yi ba. To balma ko da abun da ɗan adam in yana raye yana iya yi, to in ya rasu kan roƙe shi ba mutuwa, kan shirka da Allah. Abinda wani in yana da rai yana iya, to sai ya rasu sai ka ce kana roƙo ne ya ma abin, shirka ne. An hana wannan, ba a yi. To bale abin da ko da ɗan adam na raye bai iya yi, to kuma ya rasu kuma a roƙe shi a ce yayi abin. To wannan yana cikin hikimar da ta sa abin nan da aka hana wannan, kamar da muka ji Ibn Qayyim ya faɗa, ya yi maganganu masu tsawo kan wannan. Kuma mun ji Ibn Hazmin ya faɗa cewa hadisai da suke hani game da yin sallah a makabarta to mutawatirai ne, suna da yawa, sun kai haddin tawatur, sun kai yawan da bai yiwa a ƙaryata su. Bai yiwa wani malami ya ƙarfin hali ya ce kai ai abin ja'izu, bai yiwa. Duk wanda ya haka nan ya kwan ciki, ya tona maka ne siriri. Allah madaukin sarki ya tsare. Bayan wannan fa'ida da muke.